Sheikh Bello Yabo a cikin karatunsa na yau ya mayar da zazzafin martani zuwa ga Bello Turji da jama'arsa. Hakan ya biyo bayan barazanan da Bello Turji ya yi ne ga malamai da sojoji, a inda ya bayyana cewa malamai ma yana nan zuwa kansu. Sheikh Bello Yabo hakan ya fusata shi, a inda ya bayyana cewa idan suka yi gamo da shi Bello Turji, ko su ko shi, kuma ya daɗe yana biɗan damar da zai gaba da gaba da Bello Turji. A inda Sheikh Bello Yabo a cikin wannan bidiyo da zamu baku dama ku saurara ya sha alwashin cewa sai ya ga bayan Bello Turji, a inda ya bayyana shi a matsayin mutum matsoraci, cewa ƙarfinsa ya ƙare ne akan mata da yara da kuma mutane masu rauni, a ya kamata ya tunkara maza. A cikin dai karatun da Sheikh Bello ya umarni wa almajiransa cewa kowa ya je ya nemi bindiga AK-47 domin ya kare kansa da iyalansa. Ya ce ko shakka babu gwamnatin Najeriya bata shirya kare rayukan al'umma ba. Ya ce batun maganan a jira gwamnati ta zo ta ɗauki mataki akan wa'innan 'yan ta'addan da suke ta'addanci ba dare ba rana. Ya ce ya wajaba kowane mutum ya tashi ya nemi bindigar da zai kare kansa. Bello Yaban bai bayyana cewa a nemi bindigar ta hanyar da gwamnati ta tsara ba. Ya ce kowane irin hanya mutum zai sami bindiga domin ya kare kansa, ya kare kansa. Ya ce saboda 'yan bindigan su ma ai ba ta hanyar da doka ta ba su dama bane suka mallaki bindigan. Kuma a cikin wannan bidiyon ma dai za mu sake haɗa ku da jawabin Sheikh Albani Zaria, marigayi kenan, a inda shi ma ya daɗe yana bayani dangane da matsalar tsaron Najeriya, a inda ya kawo wasu muhimman jawaban da ya matuƙar jan hankalin mutane. Ya bayyana irin abubuwan da suka addabi Najeriya na rashin tsaro a tun lokacin da ya kiraye, wanda al'amarin ya ci gaba da rincaɓewa har zuwa yau. Wasu maganganun nasa ishara ne zuwa ga 'yan Najeriya, wanda har yanzu ana amfana da jawabai da shawarwarin karatukan da Sheikh Albani ya yi a lokacin da yake raye kafin a kashe shi. Bari mu haɗa ku da jawabin Bello Yabo.
To amma yanzu ga musulmi 'yan uwanka 'yan an zo a kamma mata, a wulaƙanta su, a yi musu tu'annaci, a kashe waɗanda an na kashewa, sannan a wulaƙanta na wulakantawa. Bayan an gama kashe an wulaƙanta su, kuma sai an biya kuɗi sannan a sako su. Kuma wake yi musu wannan tu'annatin? Musulmi 'yan uwansu. Allah shi ɗebe mu wannan musulunci na waɗannan mutane. Me amfani wannan musulunci nasu? Da gaske waɗannan mutane musulmi ne? Waɗannan ba musulmin ƙwarai ba ne. Ina fata kun fahimta. Balle suna bisa ga abubuwa da yawa da ke nuna cewa musuluncinsu, in ma musulmi ne to musuluncinsu ya walwale. Na ji wani kwanaki yana magana game da ni yana to ai mu dai musulmi ne suna sallah. Me amfanin sallah wanda bai da imani? A kama mata, ga ba ni ce ba, gashi nan an kamo su sun kai to suna ba da labari. A kama mace da 'ya'yanta, gaba gare ta ake saduwa da 'ya'yanta, gaban 'ya'yanta ake saduwa da ita. Ko inyamurai ne haka, inyamurancin su ai ya ɓaci, balle masu yadda ayin musulunci. Na musulunci yake ga wannan. Sannan matan nan da ka kama wace iri kafira ce auren ko musulma? Dole ka ce musulma ce. Wahalar ta ma saduwa da ita. Hakka mota yaƙi na musulunci ka zo hakka mota. Iyaka iya shege kawai. Tun da an yi karo da shagun shugabanni. Ba mu kira su haka nan ko? An yi karo da shagun shugabanni waɗanda haƙƙin da Allah ya aza musu ko ya talaka sun yi banza da shi, ba abin da ya dame su illa sacin dukiyar talakawa. In waɗannan shugabanni namu na Najeriya mutanen kirki na suna bari ana talakawansu haka, wannan ƙasƙanci. A kama mace a zo a yi zina da mace gaban mijinta, gaban 'ya'yanta. Su ma shugabannin da na ƙyale ana wannan, wace amsa za su ba Allah? Wace amsa za su ba Allah? Yan kai magana su ma su ce musulmi ne. Su ma shugabannin waɗanda sun haƙyale waɗannan 'yan iska suna wannan iskancin, su ma muna da kwashin babba ga musuluncinsu. Da musulmin ƙwarai ne da ba su bari an kawo musulmi 'yan uwansu wannan ta'adi ba. Su ma bincika ba musulmin kirki ba ne. Duk mun yi kusa ɗunguza su waje. Su ma irin waɗannan shugabannin mai amfanin musuluncinsu? Musuluncin bai amfani ba. Tunda sun kasa kare mutunci na musulunci da na musulmi. Don mai amfanin musuluncinsu? To.
Allah ya shirya da mu. Shi zaka ga yanzu renin, saboda an gano cewa gwamnati ɗin ga ta nan dai gwamnatin lalatattu ne, gwamnatin mutanen banza, tambaɗaɗɗu, barayi, ba abin da ya dame su illa sata. Shi ya sai ga ɗan ta'adda, yaro ƙarami ba ƙauye, jahili ɗan jahila. Yaro ɗan iska, ɗan iskan yaro. Ya zo cikin daji riƙe da bindiga shegantaka. Eh, wai yanzu waɗanda na rage sojoji da malamai, Allah shi ɗebe ma albarka in kan raga wani malami Najeriya. In kan bari wani malami ya kwana, Allah shi ɗebe ma albarka. Duk malamin da ana zo kashe su. Tunda ya ce sauran sojoji da malamai, yanzu malamai an kama dan mahari. Tunda gwamnati ba ta yi musu kori. To da ganin mutum ya ta san mutum mutuncin malamai, to ƙarshe na ya zo. Mun na ba na ce zan kamo shi ba, ya yi kusa shiga hannu insha Allah ta'ala. In gwamnati ba ta kamo shi, mu za mu kamo shi bi iznillahi ta'ala. Wani shiga ta ka wa sojoji, in ka taɓa malamai wala bro ba za mu ci. Kaji te ka wadda sojoji su da an mata sun mai da kansu mata, ba abin da dame su illa tara kuɗi. To Allah ya shirye da mu. To yanzu idan rage abin ga sojoji da mallamai, mallaman addini su ma kaga kenan ba su tsira ba, yanzu za a kama biya. To mu za mu yi maganin ka, wallahi mu za mu yi maganin ka bi iznillahi. Kaji kuma da wa'annan da daure ma gindi, don ba wani abu ne illa daure gindi gare su. Ai yanzu kowa ya gano abin shigantaka ce. Kowa yanzu an Najeriya ya gano shigantaka ce kawai. Iyaka ɗan iska ne sun kame da mutane ɗan iska. To da su da waɗannan ɗaure musu gindi duk muna roƙo Allah shi karya su. Allah shi wa al'ummar musulmi maganin su. Sannan kamar yadda nace ana na ana tura biyo Bello ya ce a tanadi makamai, tsohuwar magana ce, bari in maimaita. Wani shekaran jiya wani aboki na ya bugo mini, ka ce a tanadi bindigogi, nace i, mi kaka nufi? Nace bari ran da duk abin ga mi sunan su, ran da duk bandit na kamaran nan kana gano abin da ka nufi. Kun ji? Don haka gwamnati ta ku ta kai, gwamnati ba ta taku, to kowa ya ce ya tanadi abin da zai kare kai ne. Sannan maganar kariyar kai, maganar Bello ya buce, ba maganar Bello ya buce, maganar wace? Maganar Allah. Allah shi ya ce a ta kwaikwayi tanadi. Yace wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce ayi tanadi. Ya kai daji wani katon banza munafikin Allah, wai shi malami ne munafiki. Bello Yabo ya ce a tanadi, ni nace a tanadi, kowa ka ɗauke ka wada. Mutanen Najeriya, gwamnati ba ta ku ta kai ba, wallahi ba ta ku ta kai ba. Ku te ku tanadi makamai ku kare kanku daga wayannan 'yan iska. Akwai wanda adda su fiya rayuwa, to ku te ku samu bindigogi. Waɗannan gwamnati ta ba su bindigogi, to ku tai inda sun kaso ku sauna ku. Ku tai ku sauna ku. Ba daidai ba ne ka zauna wasu 'yan iska su shiga gidanka su yi ma wulakanci, su wulaƙanta matan, su wulaƙanta 'ya'ya gaba gare ka. Ai da wulakanci ga shahada. Gara mu ji labarin sun shiga gidanka an ce a taɓa matarka, ka kai musu kulli ko halbe ka, ya yi muna musu ga a ce an ci matarka gaba gare kana kallo. Mu da aka sadu mata ta gaba gare wani rayuwa ta yi gobe mu za ko cewa. Sannan na ji gwamnan ina ne? Gwamnan Katsina yana irin wannan magana, ya ba bai ɗaya yayi ba. Yana cewa tsoro yawa mutane yawa, sai ka iskan babban da su 10 sun to da bindigogi gari sama da mutum 500, wai da an ce ga sun sai a yi kamar an kori shanu a gudu. Da wanda dalili za ku yi musu gudu, kuna ku 500 suna su 10. Ko da bala'i sun ka taho ba sai yadda za a yi mutum 10 su iya mutum 500 ba. Kuma waɗannan azzalumai ne, ku ko waɗanda an ka zalunta, annabi ya yi alƙawarin taimakon Allah na akan wanda an ka zalunta. Za ku tsaya ku fuskance su, ku tafi ku samu AK, ku tafi ku samu duk irin bindigar da kuka iya samuwa, ko da harba ruga ce, Wannan da ake kiranta wagila, ko wagila ce wa duk wanda ka ɗarka ma ita ga kai ko ga koyi ijja, an gama da shi. Samu wagila sai su samu duk wanda ka iya samowa, waɗanda adda kuɗi cikin mu su ce su sau su raba ma mutane. Wallahi wannan zama da muka yi da kaskanci, wallahi baya halatta gare mu matsayin mu na musulmi. Me amfanin rayuwar mu? Wanda inda haka za mu ci gaba da rayuwa, wallahi ba su amfanin rayuwar mu ba. A zo a kama ka kamar shanu. Jiya na an turo wani saboda ɗaurin da an kai mai, ƙafafu na biyu duk sun lalace saboda ɗauri. Kai ba akuya ba, kana ƙato da tsoyayyu da sanda kamar sayin rogo, wani ƙato irin kai ɗaure ka. A wala sai dai a ɗau maza a ɗau kusa. Wallahi ba ka ɗaure ni sai in ban da rai. Kaji kuma mai gwada shege ya kwasa ga bellon. Kura ta san kada wuri ya kwana ta ko ishe shi ga yili ta bashi bata da dama. Wanda duk ya riga mana, kada Allah shi raga mai. Wanda ya raga mana, Allah shi ya ba uba ne albarka. Muna nan muna jira su, shege bai taho ga gidan nan. Ko ɗan hizba babu gida da ina nan ina jira su. Tun jiya mutane ka bugo an ce an kama ga sakarin banza da yi. Mutane sun koma sakarkaru. Wani ya bugo ran da ya ji har na aje zuciya ka gawara ka aje zuciyawa. An kami sai dai a ce da gawata. Waɗanda 'yan iska mashaya, waɗanda ƙwaya ba ta buge su, icce ma kasa kan buga faɗuwa za su yi, don duk mashaya ne. Ko kallon fuskokin duk shaye-shaye suke yi, ko bi ba su iya sai sun yi shaye-shaye. To cika cikin kada tuwo in sun ka taho ka tabbatar da ka ƙoshi.
To matsalar tsaron nan a arewa tana daga cikin matsaloli ne shekaru 10 da suka wuce? Babu. To amma shekara 10 da ta wuce ƙasar gaba ɗaya tana fama da matsalar ruwa da matsalar wuta da matsalar kaza da matsalar kaza. To yanzu babban matsalar arewa ita ce matsalar tsaro. To ita kuma matsalar tsaro, bari ka ji wani sharri. Idan 12n dare ɓarawo ya shigo gidanka kuka yi ta dambe, ƙarfe 3 ka kayar da shi ya gudu. To in gari ya waye ba wata alama fa ta kayi wani abu jiya da daddare na ci gaba. Ba wani ci gaba da ka kawo a gidanka. Ko za a waye gari a ga gidan da fenti. Hasali za ka waye gari ne kana ta hamma ka kasa fita kasuwa, ka ga ashe shigowar shi gidan ya ja maka baya ne, duk ƙoƙarin da kai ka kore shi. To duk ƙoƙarin da aka yi aka mai da arewa ta zauna lafiya babu matsalar security ko, to ci baya ne, ba ci gaba ba. Don kamar mutum ne ya fasa maka gilashin mota, sai aka je aka sai sabo, sai aka ɗaura maka, sai kai ta murna ka sa sabon gilashi, ka zama wawa. Ɗazun ba ta da gilashi ne? Tana da shi. To me ka bata maka lokaci yayi? So da haka yanzu in aka je duk abin da za a yi focusing shine kawai matsalar security a arewa, abin da suke ta faɗi kenan. In an je da an zo sauran wurare sai ana maganar developmental abin nan project, ilimi, asibiti, magunguna, lafiya, titina da sauransu. Arewa kuma sai a ce kamar matsalar security a arewa. Kuma su gaya muku gaskiya, yanzu jiya an harbi 'yan sanda a Kaduna guda uku. Sun ce suspected members of the Boko Haram. Su faɗa muku an kama yaran, yaran su faɗi waye turo su, a sa su a rediyo a ji, ba za a yi ba. Su faɗi gaskiya, su faɗi gaskiya. Shin Boko Haram ɗin ne ko kuwa Boko Haram na gwamnati ne ko kuwa yaya ne? Ana ta son a creating matsala. A faɗi gaskiya me yake faruwa, a faɗa man mutane gaskiya. Har yau ɗan Boko Haram guda nawa aka yi convicting? Guda nawa aka hukunta har yau? To je kaka bincika kuma guda nawa aka saki. Suspected members na Boko Haram waɗanda an tabbatar ga abubuwan da suke, je kaka bincika guda nawa aka saki. An sake su tirim, kuma ba a hukunta ko ƙwaya ɗaya ba. 'Yan sandan in ka zauna kana hira da su sai su ce sai sun kama masu bama-baman nan hannu ram. Sai kawai sai a yi musu waya, sai a ce za a tafi da wani Abuja. Kawai bayan kwana 2 sai yaro ya bugo musu waya, Sai ce to kayi mini kaza, a shi na yanzu ni ne nake bugo maka waya. Shi da yana ce yana calculation duk an kai su Abuja. Je ka Abuja din a nuna maka suna ina. So abin da yasa nake muku wannan magana shine abin da ake so yanzu aka ruɗa arewa da matsalar security. Shi yasa shi Kwankwaso a cikin ɗariƙa shi ta Kwankwasiya sai yau kan shi fatawa, ba zai magana Boko Haram ba, ba zai magana insecurity ba kap, sai ya rufe bakin shi. Duk abin da zai faru sai ya ƙi magana. Wannan ma yana daga cikin muskilanci mai ma'ana, ya ƙi maganar gaba ɗaya. Wannan yana daga abin da ya ɓata musu rai. An so ne in an yi kaza ya magana, in an sai a yi ta yin abin, a yi ta yin abin, shikenan sai a yi setting back. Yanzu ku je duk arewa babu jihar da ake mata aiki irin abin nan ne, irin jihar Kano. To saboda haka jama'a mu dawo cikin taitayin mu.
Sheikh Bello Yabo ya daɗe yana wa mabiyansa umarnin su ɗauki makami su kare kansu da kansu. A shekarun baya ma, lokacin da Sheikh Bello Yabon yake ta fama da masu luwaɗi a garin Sokoto, Sheikh Bello Yabo an taɓa ganin ya ɗaga bindiga a wajen karatunsa, a inda ya nuna cewa duk wani ɗan ta'adda da yake shirin zuwa gidansa a shirye yake. Shi me yasa Sheikh Bello Yabo bai da tsoro kuma baya jiran ko ta kwana? Sheikh Bello Yabo dai zuciyar shi ta daɗe da ƙiƙashewa dangane da rashin tsoron shugabannin Najeriya tun lokacin da aka sha kama shi a baya, har ma ya taɓa yin shekara 5 a gidan yari. Hakan ya sa dukkanin al'amarin da zai taso na faɗa da shugabanni baya da na sani kuma baya tsoro, sakamakon yadda ya sha turjiya a baya. Ya saba da duk wasu wahalhalu da ɗan adam ke iya fuskanta a rayuwa a tun lokacin mulkin masoja zuwa yanzu. Sheikh Bello Yabo ya ci gaba da wa'azinsa kamar yadda ya saba. Kuma babu wata gwamnati da Sheikh Bello Yabo ya taɓa ɗagawa ƙafa tun daga kan gwamnatin mulkin Jonathan har zuwa Buhari. Gashi yanzu Allah ya kama zamanin Tinubu, a inda Sheikh Bello Yabo ɗin ya ci gaba da ɗauki ba daɗi dangane da sukan shugabanni da zaluncinsu. Sheikh Bello Yabo yana ɗaya daga cikin malaman da suka rage a Najeriya wayanda suke faɗa wa shugabanni gaskiya ko mun ɗacinta. Amma kafin nan irin su Sheikh Albani da Sheikh Jafar suna ɗaya daga cikin malaman da suka zafafa wa shugabanni a ƙasar nan har zuwa lokacin da aka yi nasarar kashe su. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano da kuma Sheikh Albani Zaria sun yi ƙaurin suna wajen shugabannin Najeriya dangane da faɗa musu gaskiya, wanda wannan faɗan gaskiya ya zama sanadiyyan hallakansu. A wannan zamani, Sheikh Bello Yabo ya maye gurbin su Sheikh Albani, duk da kasantuwan Sheikh Bello Yabo tun a zamanin su Malam Jafar da Malam Albanin shi ma yana ɗaya daga cikin masu gwagwarmayan ƙoƙarin faɗin gaskiya, har ma ana ganin kamar ma ya fi su fitowa da al'amura baro-baro. Amma abin tambaya a nan, menene yasa sauran malamai ba sa iya kwatanta irin wa'azin da Sheikh Bello Yabo yake yi? Da dama mutane suna ganin malamai a matsayin matsorata, wasu kuma sun riga sun mallaki abubuwa na duniya daga hannun 'yan siyasa, wanda hakan ke daƙile su wajen fitowa su faɗa gaskiya. Wasu kuma suna tsoron mutuwan da Malam Ja'far da Sheikh Albani suka yi, suna tsoron irin wannan ta same su, domin sun san cewa abin da ya ja musu irin wannan mutuwar faɗin gaskiya ne wa shugabanni. Dalilin da yasa ake ganin cewa malaman ba sa iya faɗin ma shugabanni gaskiya a yanzu, sakamakon yadda tsoro ya cika zukatan malaman da kuma kwaɗayin abin duniya wajen 'yan siyasa. Ƙalilan da cikin malamai ke iya kallon idanuwan shugabanni su faɗa masu gaskiya. Balma hasali wasu malaman ma da su ake dama zalunci da rashawa a cikin gwamnatin 'yan siyasa, da kuma ma demokuraɗiyya da suke ganin musulunci bai yarda da ita ba, amma da su ake dama duk wata masha'a.